Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Kano Politics, wato siyasar jihar Kano. Shirin da ke kawo muku tattaunawa da manyan 'yan siyasar jihar Kano kan batutuwan da suka shafi siyasar jihar Kano tun daga da har zuwa yau da kuma inda ake shirin dosa. Shirin a wannan karan ya kawo muku tattaunawa ta musamman da sanatan Kano ta tsakiya, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda Nasir Salisu Zango ya jagoranci hirar. Ku yi saurari lafiya.
Masauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na wanda a wannan mako cikin hikimar Ubangiji mun yi kacibis da mai girma sanatan Kano ta tsakiya, a distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda sanata ne ba hawa ɗaya ba, ya yi hawa na farko tun a zamanin jam'iyyar ANPP, tun tana APP, yanzu kuma gashi yana yin na biyu da ya yi a jam'iyyar NNPP kafin kuma su yi hijira zuwa jam'iyyar NDC. A sanata, mu ne maka lale barka da shigowa.
To, masha Allah.
Da farko za mu fara da 'yar shimfiɗa kaɗan mu ji tarihin wane ne Sanata Rufa'i Sani Hanga, alabashi daga nan sai mu ɗora.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ni dai Rufa'i an haife ni a cikin birnin Kano, a Yola ko Satatima, duk ɗaya ne, ko Satatima ko Yola.
Ba Hangan ba kenan?
Hanga ba wurin da ake ba unguwar da take da rubuce da Hanga.
Oh.
Hanga sunan gidanmu ne.
Eh, to.
Eh, amma unguwarmu Yola ce ko Satatima. To kuma na yi fara primary a Masallaci Primary School. To amma ban nisa ba aka yi min transfer na koma Makama Primary.
Makama.
Eh, a Makama Primary School na gama, daga nan na tafi Government Secondary School Gwale. Da na gama Government Secondary School Gwale, na samu admission a Kaduna Polytechnic, na je na karanta accountancy. To bayan na gama national diploma ta accountancy, na zo na fara aiki a gwamnatin Kano. Muka buɗe NTA Kano, lokacin NTV. Mu ne pioneers ta muka buɗe ta.
Ɗan jarida ne kenan.
Ƙwarai kuwa. To bayan mun fara, daga nan na bar aiki a nan NTV Kano ɗin. Na koma Kano State Polytechnic. Sai aka tura ni Audu Bako College of Agriculture.
Eh. Koyarwa ko kuma aikin ofis?
Aikin office, accountant admin officer. Lokacin aka ba Audu Dawakin Tofa principal, shine boss ɗina.
Eh, marigayi tsohon mataimakin gwamnan Kano kenan.
Marigayi. Tsohon gwamna ba. Tsohon mataimaki tsohon gwamna.
Tsohon gwamna.
To lokacin tare muka aiki da shi. Daga nan na samu aka zo aka yi kafa jam'iyyar PRP. Muka zo da mu aka kafa jam'iyyar PRP a Ƙofar Mata a 1978. To bayan kafa jam'iyyar, muka zo muna mu ne samarinta, muka yi ta gwagwarmaya, Allah ya sa aka yi nasara aka ci zaɓe. Aka ci zaɓe, ganin irin ƙoƙarin da muka yi wajen zaɓe ɗin nan.
Shine kafa gwamnatin Malam Abubakar Rimi kenan.
Muhammadu Abubakar Rimi. To ganin wannan ana ta raba muƙami, shi Abubakar Rimi so ya sani da kyau a lokacin da irin gudunmawar da muka bayar. Ana ta ba da appointment, ya ce to kai ku ce ko me kuke so? Na ce ni ranka ya daɗe ba na son komai, a bani scholarship in je in yo digiri da diploma gare ni. Ba na son appointment. Ya ce to shi kenan. A lokacin ya ce to kai yanzu aka biya ta ka nemo makaranta a waje, sai baɗi za ka iya tafiya, saboda lokacin ba irin yanzu ba ne. Lokacin aka wasiƙa a jirgin ruwa za ta tafi ta dawo a jirgin ruwa.
Eh, sai an ɗau dogon lokaci.
To in kana so ta yi nisa tafi da wuri a jirgin sama, ita ma dai tana ɗaukar lokaci, ita ce ake cewa ba airmail, ita ce fa avion lokacin suke cewa. Sai ya ce to abin da za a yi, bara mu sa a baka kuɗi ka ɗau jirgi ka tafi ka je ka nemo makaranta ka dawo.
Dan gata.
Eh, dan gata. Akwai Abdullahi Sumaila, Abdullahi Sumaila sakatarensa. Sai kira Audu Sumaila ya ce da Allah shi a bashi, ka bashi 10,000.
₦10,000?
Eh, aka bani ₦10,000, sai na tafi bayan plaza, lokacin ba wafa, a nan ne ake canji. Sai na sayi dala 10,000 a kan naira 6,300 lokacin.
Eh. A lokacin naira dala ta ɗan haura naira kenan.
A naira ta haura dala ne.
Oh, naira ta haura dala.
Na sai dala 10,000 a kan naira ɗari a dubu 6,300.
6,400.
Da 300.
A naira ce 6,300.
Eh, a'a, eh, naira 6,300 na bayar dala 10,000.
aka baka dala dubu goma. Eh, to sai yanzu na gane, tunda na ji kuɗin da aka baka 10,000, naira 10,000.
Naira 10,000.
Na yi zaton su ka bayar aka baka dala 6,000.
A'a.
Yau lokacin naira ta fi dala ƙarfi.
Ta fi dala ƙarfi.
Ikon Allah.
To da na sai wannan dala ta 10,000 ɗin nan, sannan sai na tace to bara yanzu ina za a yi, sai na je na sai tikiti, return ticket.
Na zuwa da dawowa.
Na zuwa lokacin jirgin da na samu akwai wani Air Afrique. Sai na je Air Afrique, sai na je na sai tikiti daga Kano zuwa Niamey, Niamey zuwa Paris, Paris zuwa London, London zuwa New York, New York, New York zuwa Missouri.
To shirya tafiyar kai haka, ka bi nan ka bi nan ka bi nan.
Shirya tafiyar ne haka saboda ka san ina saurayi kuma muna da sha'awar mu ga duniya a lokacin, ka san yaro.
Eh, tun daga dama ta
Ga dama ta samu. Sai na shirya haka. Sai na je na sai tikiti, return ticket, akan ina jin naira 100 ko da 40 ne lokacin. Wannan tikitin naira 100 ko da 40 ne. Kano, Niamey, Niamey, Paris, Paris, London, London, New York, New York, Eh, New York, Missouri.
Duk wannan jigilar naira 100 da wani abu.
Sannan dawowa Missouri, Kansas City, Missouri. Kansas City, Missouri, New York, New York, London. To.
A ina ka sami admission ɗin a lokacin?
A'a, neman admission zan tafi.
Eh, oh, duk waɗannan garuruwan duba kake.
Zan je, so nake Paris yawo zani. Niamey saboda Air Afrique ɗin ta Niamey ke bi. London neman admission. America neman admission. Saboda haka da muka je, na je London, akwai abokaina da na samu su Dr. Muhammad Sagagi, ga gidansa nan ma maƙociya ne, Dr. Muhammad Sagagi, tare muka yi secondary school. Da akwai Lamido Bello Ɗandago, Allah ya ji kansa, shi kuma yana BBC lokacin. Abokaina ne da sauransu dai wanda suna London. Na je na sauka a wajensu, da na je na sauka a wajensu sai na ce za ni America. To na ga duk gasu 'yan uwa haka, na ji daɗin zaman na samari abokaina. Sai na ce bara in je in dawo kawai, sai na sauri na tafi. Na je University of Missouri, Kansas City. Sai na samo admission letter, sai na dawo.
Lokacin ba wahala abin.
Babu. Na je takarduna kawai, na je admission office, na ce gashi, aka duba takarduna aka bani admission, me ka zo karanta, aka bani. Na fito. Na zo London, in sauka a wajen su Muhammad Sagagi, su Lamido Bello. To a nan ne na samu admission a London.
Oh, baka sai a London ka samu America.
Sai da na dawo London na nemi admission. Yanzu na fi daɗewa kuma a London saboda ga abokai na samu. Samari 'yan uwana tare muka secondary. To na samu admission, shikenan sai na ɗan kwan biyu. Daga nan sai na yanke hukunci a zuciyata, ni a Ingila ma nake so in karatu saboda ga abokai, ga mutane na samu. Can America ko da na je ba kowa, daga ni sai ni. Ban je inda abokai suke ko in sani ba. Kenan na dawo Najeriya, ina dawowa na zo na kai, na samu abun nan, aka ce to in kai wa scholarship board a bani admission, a bani scholarship. Na je na kai wa sakataren scholarship board, shi kuma mutumina ne, Allah ji kansa, Bello Ɗanbatta. Na kai masa takarda, akwai aboki wani Muhammadu Rabunde, shi kuma yana scholarship board lokacin. Sai na kai musu takarda, a lokacin aka rubuta admission, aka rubuta scholarship aka bani. Aka bani scholarship, na tattara ne ko sati ɗaya nan ne na haɗa rangaɗa kayana.
Sai London.
Sai London.
A nan kai karatu na karatun digirin ka.
A kanan na yi.
Eh, a fannin Accounting, eh, a nan kai digirin ka gama.
Accountancy. A nan na yi accountancy.
Da ka gama ka dawo, kana dawowa ka shiga siyasa ko kuma ka ci gaba da siyasa ko kuma ka shiga aiki, ka fara aiki?
Da na dawo aiki na ci gaba da shi kuma da siyasa, saboda lokacin ba a hana siyasa ba ai.
Eh, a wani ma'aikata ka dawo da ka dawo ko kuma a Polytechnic can ka ci gaba da aiki?
Kano State Polytechnic. Ai tafiyar gata ne. Ga scholarship an bani kuma aka sa aka bani in service lokacin. Kano State Polytechnic ta bani in service.
To a lokacin bai saɓa doka ba?
Ko ya saɓa doka dai, gwamna ya bada umarni kuma an bani.
Ga scholarship, ga in service. Haka na tafi. Da na tafi, dama da zan tafi aka gida aka ce to sai in yi aure.
Bayan ka tafi.
Kafin tafi.
Ah, kafin ka tafi.
Sai in yi aure, na ce to dama ina da wadda za mu yi aure, sai ga ta, shikenan. Aka zo aka ɗaura aure, na ce to a turo min ita in na shirya.
Sai kai gaba.
Ina gaba. Je na samu ni settling, na samu gida ne komai, sai aka tura min matata. To da ita muka zauna a nan. Nasiru Zahraddeen shi ma ya je Semi University da ni da matarsa shi ma. To sai muka ga ya kamata mu nema matan mu scholarship.
Su ma su yi karatu.
Su ma su yi karatu da su haka, tunda ni matata fara nursing. Tana School of Nursing aka yanke ta same ni. Matan Nasiru kuma secondary school ita women Teachers College ta ita ma. To shine muka nema musu admission.
Kuma su ma sun yi karatun sun gama, kun dawo tare.
Yanzu sun yi karatu.
To ita wacce aka tura ma ita ɗin, uwar gidan tana nan?
Tana, muna tare yanzu.
Ita kaɗai ce ko ta samu ƙanne?
A'a, tana da ƙanwa.
Ƙanwa guda ɗaya?
Eh, mata na biyu.
To alhamdulillah, Allah ya
Ita tana nan muna tare da ita. Ita ma amarya ta muna nan tare da ita.
To bari mu fito yanzu, mu fito fagen siyasa. Da yaushe ka fara riƙe muƙamin siyasa?
To, da na dawo.
Tunda da ka dawo sai ka ci gaba da aiki.
Da ake da siyasa.
Eh, ka haɗa amma muƙamin siyasa. Tunda wancan muƙami da ka riƙe ba na siyasa ba ne. Yaushe ka fara riƙe na siyasa?
Ai ina ganin sai dai kawai na ci amfanin siyasa, amma ban
Oh, baka karɓi wani muƙami ba. Sai ka ci gaba da aikinka a matsayin accountant.
Da na dawo sai na koma Kano State Polytechnic. Daga nan ban daɗe ba sai na koma Triumph Publishing Company. Muka je a nan na zauna a Triumph bayan na yi graduating kenan.
Bayan ka dawo daga London.
Bayan na dawo daga London muka zo muka zauna a Triumph, mu ne ma'aikatan Triumph Publishing Company. To amma ba political appointment ba, a ma'aikaci.
Ma'aikaci.
Eh, na dawo ina zuwa aka ban principal accountant, daga baya na zama chief accountant na wajen.
To na san irin mu idan aka ce musu Rufa'i Sani Hanga, abin da za su fara tunawa a siyasa shine zancen shekarar ina ga 2003, lokacin da ka fara yin sanata a Kano ta Tsakiya. Lokacin akwai wata guguwa da ta taso ake ce mata guguwar Buhari, ita ce ta tankaɗe waɗanda suke kai kuma ta ɗora ku.
Ba shi ne na farko na ba.
Riƙe muƙami.
Na yi House of Rep kafin nan.
Oh, to Amma mutane ba su san ba mu labarin House of Rep. Tunda ni kaina ba ni da masaniyarsa ban ma.
Na yi House of Rep. Eh, na yi House of Rep, na yi majalisar tarayya.
Wane lokaci kenan?
Na yi majalisar tarayya a 91, 92.
91, 92.
Eh.
Shekara 2 kawai?
Ya ai shekara 2 aka yi lokacin Abacha ya kore mu gaba ɗaya.
Oh, lokacin da Kabiru Gaya gwamnan a Kano.
Lokacin da Kabiru.
A jam'iyyar SDP.
SDP ne. Kabiru Gaya NRC.
Eh, na tuno. Eh, na tuno.
Lokacin.
Kuma lokacin akwai wani abu da ya faru, wataƙila kuna da masaniyarsa. Marigayi Malam Abubakar Rimi shi ne kamar za a iya cewa uban siyasa a lokacin, kuma yana jam'iyyar SDP. Amma kuma marigayi Injiniya Magaji Abdullahi shi ne aka ɗan takara a jam'iyyar SDP. Daren da za a yi zaɓe sai aka ce an samu rikici da shi marigayi Muhammad Abubakar Rimi da shi ɗan takara.
Haka bane.
Abin da ya bayyana kenan a idon mutane.
Ai aka ce abin da ya faru. Ai mu ne main actors ɗin na siyasa lokacin.
Abin da nake nufi, labarin da mutane muke ji mu akan hanya.
Shine zan
Shi yasa zan kama zancen sai ka warware mana ya ainihin abin da ya faru.
To abin da yake faruwa shine.
Tunda abin da mutane suka sani shine Muhammad Abubakar Rimi a daren yayi sanarwar cewa a zaɓi jam'iyyar anti-party. Yace a yi anti-party, a zaɓi NRC, wacce ba ita ce take da rinjaye ba, kuma ƙarshe ta kafa gwamnati, shine Kabiru Gaya ya zama gwamna.
Abin da ya faru.
Yawwa.
A lokacin muna SDP. Su Kabiru Gaya suna NRC. SDP ɗin nan ɓangare biyu ce a Kano. Akwai ɓangaren Abubakar Rimi.
Santsi kenan.
Santsi, akwai ɓangaren mu mu Taɓo.
Ok, kai ɗan Taɓo ne, baka taɓa yin santsi ba.
Ɗan Taɓo ne, ni ɗan Taɓo ne ni. To muna ɓangaren Shehu Musa Yar'adua. Su kuma sun Abubakar Rimi suna ɓangaren wannan Bayaraban.
MKO Abiola?
A'a, ba Abiola ba, wanda ya sakataren gwamnati.
Falaye.
Olu Falae.
Yawwa, suna ɓangaren Falaye su Rimi. To amma SDP ce duk da dai ɓangare biyu.
Tsagi tsagi dai.
Yawwa, muna ta kokuwa tsakaninmu. Aka zo zaɓe, su tsayar mu tsayar, a yi kokuwa, wannan ya ci wannan ci. To sai aka zo mu mun tsaya takarkaru. Ni a lokacin takarar sanata ma na tsaya. To da aka zo muka ci zaɓe, aka yi state assembly. Da aka ci state assembly, saboda rigimar santsi da taɓo ɗin nan, kamar yadda ka faɗa. Magaji shi kuma da ya fito ba ɗan santsi ba ne, ba ɗan taɓo ba ne.
Eh, shi Ɗan kan katanga ne.
Baƙurde ne.
Baƙurde ake ce masa a lokacin.
Eh, baƙurde ne, Kurdawa ne. Ka gane ko?
Eh.
To daga baya shi Magaji sai ya zo ya haɗe da mu.
Ku 'yan taɓo.
Eh.
Ya yi gida kenan. Kaga ya barranta da santsi.
Yawwa, sai zo ya haɗe da mu. To da aka yi zaɓe, mu 'yan SDP sai muka cinye majalisar jiha, majority. Da aka zo zaɓen gwamna, saboda an zo ana ta wannan ɓangare-ɓangaren, kamar yadda rightly ka ce, sai aka Kabiru Gaya ya fito, ba da chance tunda mun cinye majalisa.
Eh, dama abin da aka taɓa cewa ba shi ne.
To da rigima ta rigima, shine Rimi suka yi anti-party. Aka ce a zaɓi Kabiru Gaya. Mu kuma ɗan takararmu a lokacin aka kada shi. Aka kada shi.
Shi Injiniya Magaji Abdullahi kenan.
Eh, to bayan an kada ɗan takarar namu, to sai aka yi fushi, ake cewa ba daidai ba ne, ya ga shi jam'iyya ɗaya ɗan ɓangare-ɓangare mun zo mun rasa gwamna.
Eh, gaba ɗaya kun
Sai aka zo aka ce to tun daga za a zo a yi zaɓen sanatoci, ba a yi ba lokacin, da na shugaban ƙasa. Sai aka ce to shikenan, da ni da waɗansu da ka tsaya takarar sanata duk mu sauko. Magaji ɗan Kano ta Arewa ne, a bar masa shi kaɗai ya tsaya sanata. Aminu Inuwa ɗan Kano ta Tsakiya ne, shi kaɗai zai tsaya sanata. Ahmadu Rufai ɗan Kano ta Kudu ne, shi zai tsaya Sanata.
Shi ma sanata.
Dama su ne 'yan takarkarin da aka yi ta rigingimu a kansu har aka zo aka yi wannan anti-party ɗin. To shi kenan, sai aka bar musu takarar.
Aka yi sulhu dai a cikin tsakanin 'yan jam'iyya.
Aka yi sulhu.
Eh.
Mu kuma aka ce mu koma mu tsaya rep a lokacin. To ka ji yadda ya faru kenan. Aka zo Magaji Abdullahi ya ci zaɓe. Aminu Inuwa ya ci zaɓe. Amma a can a Kano ta Kudu da aka je, sai suka yi tawaye, suka ce suka 'yan santsi, sai suka yi anti-party.
Sai suka ƙi zaɓar Ahmad Rufa'i.
Suka ƙi hana, suka ƙi zaɓa, suka ce ba zaɓe shi ba. Sai aka zaɓi Isa Kachako ɗan NRC.
Eh, to. To da anan shi ma ya zama sanata Isa.
Shi ma anan ya tsinci kujera. Sai aka zaɓi Isa Kachako sai zama. To ka je yadda tarihin yake. To aka zo mu muka tafi reps, da ni da Kwankwaso da su Alhassan Ado Doguwa, su Isiyaku Ali Ɗanja da sun dai da yawa, duk tare muka yi reps da su.
Tare kuka yi da Kwankwaso, yana mataimakin shugaban majalisa kenan a lokacin.
Eh, to Shi advantage ɗinsa, shi yaron Magaji Abdullahi ne.
To. Don haka Tasirin Magaji Abdullahi ne sa
Yaron Magaji. Magaji ne ya kawo shi takara, kuma Magaji ne ya ɗaure musu gindi ya zama
shi mataimakin shugaban majalisa.
mataimakin shugaban majalisa.
To masu kallo, ba iyakacin tattaunawar tasu ba kenan, a nan za mu dakata, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu inda za mu kawo muku ci gaban wannan tattaunawa.